To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shiri a wanda ni Aliyu Saini Baduko daga gidan rediyon Invicta haɗin gwiwa da Tawada Hausa TV. Wannan makon kuma mun karɓi bakuncin Alhaji Dukko Sani, wanda aka sani sa da Baba Sarki, kuma guda daga cikin masu kare muradin sanata Kaduna ta Tsakiya, wato Sanata Lawan Adamu Mustala. Alhaji Baba Sarki, muna maka barka da wannan lokaci.
To Alhaji Ali, ina amsawa kuma ina godiya da fatan alkhairi.
To me ke tafa da kai a wannan lokaci?
To Alhaji Ali, abin da ke tafa da ni wani abu ne na siyasa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba da yanayi da al'ummar mu suka shiga a wannan lokaci. Mutane ba su son gaskiya, kuma mutane butulci ya zama musu rigan sawa. Abun kunya, abun mamaki, wani ɗan uwa abokin siyasa, Umar Sarki, ya shiga midiya don biyan shi akai, don wannan da jin wannan saƙon mun san dan aike ne, an aiko shi ne ya bata mai girma Sanata Lawal Adamu Usman Mistala. Duba da yana ikirarin cewa shi yana yi dan al'umman shi ne. To ai in gaya maka Umar Sarki, Mistala yana yi ne dan al'umma shi ma, ba wai dan kai ba, ba wai dan ni ba, ba dan wasu ba. Duba da irin abubuwan da aka kwarara ma unguwar Rimi, that is inda kake tutiya an haife ka, mu ma 'yan nan ne, nan aka haife mu. Abin da yake sa mutane da yawa su bani mamaki shine mafi girman waɗanda Sanata Lawal Adamu Usman Mistala yake taimakon su, shi ke suke shiga media su zage shi ko su ɓata shi ko su yi mishi wasu abubuwa na rashin girmamawa. Abun kunya, abun ban haushi, da bakinka ka gaya mu duniya an baka ₦500,000 har da taki. Yau kuma an waye gari kana faɗin cewa kana yi ne ba dan kai ba, dan al'ummanka. Kuma da same al'umman nan na unguwar Rimi fa, mai girma Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ya yi ayyukan da duk wanda ya kalla a unguwar Rimi ya tabbatar da cewa ayyukan da ya yi ayyuka ne na musamman, kuma don ci gaban wannan yanki, kuma don ci gaban al'umma.
Ka Sarki, ina laifin dan ya ce a gyara yadda ake tafiya?
A'a, ba maganan a gyara, akwai kuma laifi. Abubuwan da duk yake faɗi kamar yana ƙalubalantar sanata bai yi ba ne. Mun tabbatar da cewa sanata ya yi abubuwa tun kafin ya zama sanata a Kaduna Central. In ka tai unguwar Rimi, abubuwan da ya ma al'umman unguwar Rimi, wallahi sai dai san barka. Saboda ni shaida'u ne, akwai kwalbati da hanyar ruwa da ya addabi wasu yankuna wanda Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ya ware kuɗin shi ya bada aka yi ma waɗannan al'umman da suke wannan yankin wannan kwalbatin inda ruwa zai wuce ba tare da ya shiga gidajensu ba, kuma bai sanata a wannan lokacin. Ni na san mutanen da sanata yake ba da kuɗi ake musu tiyata, that is operation, da neman musu lafiya kafin a zama sanata. Na san mutanen da aka bawa motoci a unguwar Rimi kafin ya zama sanata. Bari in takaita maka Alhaji Ali, direban da ke tuka Mr. La dan unguwar Rimi ne, kuma na san irin ƙoƙarin da yake yi ganin yan unguwar Rimi sun samu tagomashi, ni shaida ne. Haka second direban da yake jan motan pilot ɗinsa, na san dan unguwar Rimi ne, na san irin ƙoƙarin da suke yi. In kai Umar Sarki baka samu wannan dama ba, wasu sun samu dama. Bari in baka wani misali. Yau tsakaninmu da Randi, tsakaninmu da Ɗahiru, sai dai girmamawa wallahi da san barka. Saboda duk wanda ya ce ba sa ƙoƙari a unguwar Rimi, wallahi ya yi ƙarya. Kuma in kaga sun juya maka baya, miyagun halayen ka yasa suka juya maka baya. Amma in kana da kyakkyawan alaka da mutanen unguwar Rimi, za su tsaya, za su taimake ka. Kai ba ma dan PDP ba, har wanda ba dan jam'iyya ba sun taimake shi. Ni nan da nake magana da kai, a unguwar Rimi na ba da tallafin da mai girma sanata ya bani, kuma na ba wa mutanen da suka kawo koke, kuma Ɗahiru ya sani, kuma ne magana da shi. Al'umman nan da suke da buƙatar abu kaza, nema sanata magana, sanata ya bayar kuma an ba su. Akwai bidiyo, akwai hotuna, kuma al'umman nan sun ji daɗi. Amma yau wani ya wayi gari ya gaya maka cewa wai ba a yi kaza ba, wai ba a yi kaza ba, wallahi ƙarya ne, son zuciya ne kawai irin nashi. Mun san abubuwan da aka yi ma. To da shi kaɗai aka yi ma alƙawali ba a cika ba? Amma wasu alƙawali an cika. Kuma ko Allah da ya halicce mu bai ce zai ma kowa arziki ba. Allah kaɗai ne bai saba alƙawali, amma bawa zai saba. Ya kamata ya ma mai girma sanata uzuri. 5,000, 500,000 da aka bashi, wasu ba a basu ba. Ina so ya sani. Kuma akwai waɗanda suka yi abin da ya wuce nashi, amma suka yi haƙuri, saboda komai lokaci ne, duk saurin mutum sai ya jira Allah. Alhaji Ali, a unguwar Rimi ne akwai abubuwan da mai girma sanata yi wanda an ka kalla abin zai baka mamaki. Ka je LEA Locust ka ga irin ginin da aka yi na ajujuwan da aka gina. Alhaji, ka je ƙofar gidan Malam Musa Dan Waziri, gidan tsohon youth leader, ka ga borehole da aka yi. Ka je LEA unguwar Rimi ka ga solar borehole da kuma VIP toilet. Ka je unguwan Kudu ka ga irin kayan karatu da ake kaiwa. Alhaji, mai mutanen da suke son a yi?
Ya kamata su gane in dai dan al'umma Umar Sarki yake, to an yi wa al'umman da ba dan PDP ba, ba dan APC ba, ba dan APGA ba, a nan Unguwar Rimi zai mora. Ya kamata mutane mu tsaya mu san irin siyasar da za amma ban ga laifinka ba. Dan irin wannan wujuji da al'umma suke fama da shi, dan na san ta riƙo ka ne yasa ka fito an baka wani abu ka zo ka bata mai girma sanata, ka faɗi wasu abubuwa a matsayinka na shugaba a jam'iyya wanda ba adalci bane, ba kai adalci ba. Ya kamata duk hanyar da zaka samu mai girma sanata, kai da shi ka same shi ka ce a gyara, amma ba ka shiga midiya kana faɗin irin waɗannan maganganun ba na rashin girmamawa. A duk lokacin da muka ga matashi ya shigo yana irin waɗannan abubuwan, wallahi mu san abin da ya kawo shi. Kuma ina kira ga shi Umar Sarki, yadda kake tutiya dan Unguwar Rimi ne, kai mu ma haifaffun Unguwar Rimi ne, cibiyar mu da ƴan uwanmu da iyayenmu suna Unguwar Rimi, amma ba a siyasa irin wannan. Duk yadda kake takamar kai dan Unguwar Rimi ne, mu ma ƴan Unguwar Rimi ne. Don haka Lawal Adamu Usman Mistala yayi abin da zamu yaba, yayi abin da zamu gaya mu duniya cewa lalle abin nan da yayi mu mutanen Unguwar Rimi sai dai san barka da Allah ya saka da alkhairi. Kuma irin mutanen da suka zaɓe shi wancan karan, waɗanda suke shirin maida shi kujera sun fi waɗanda kake tunani, saboda an yi abin da ya dace. 500-500 da ake bayarwa a jihar Kaduna, a tarihin siyasa ba a taɓa samun ɗan siyasa da ya waɗannan abubuwan ba. Kuma duba da ƙudurin da sanata ke miƙewa ya kawo a majalisa, ya kamata al'umma mu kalli cewa wannan wani abu ne Allah ya kawo mu zamani, ya kawo mu lokaci. Bawan Allah nan ya yi ƙoƙari. Ko hasidin iza hasada ya kalli Mr. La yanzu, wallahi ya san yayi ƙoƙari. So don haka muna kira, muna kuma ƙara jan hankalin shugabannin jam'iyya, idan har za a riƙa samun masu riƙe da jam'iyya suna fitowa suna irin waɗannan abubuwan, to ina ga wanda ba su riƙe da jam'iyya? Wannan fa koya ya zama a jam'iyyar nan ya zama. Kuma in ba kai ne shugaba jiya ba, yau kai ne shugaba. Shugabannin baya an kyautata ma wasu, an samu akasin wasu, haƙuri ake a rayuwa. Amma a baka kyautan 500,000 yau ka fito ka ce ba a yi maka ba, ko kuma a miliyan 1 ake, akwai wanda har sanata ya gama shekara 8 ba zai samu 500 ɗin ba, kuma ya yi aiki irin naka. Don haka haƙuri ake yi. Amma abin da zai ban mamaki, mutane su fito a ba su wani abu don su zo kana faɗin wai Sardauna, ba Sardaunan Badarawa ba, ko Mutawalla za ka kawo, kai ka kawo wazi tallahi zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ko ana shaho sai yayi. Ya jiya ta zama bare yau. Sanata tun kafin ya zama sanata kun yi yadda za ku iya yi, Allah shi kuma ya yi yadda zai yi. Saboda haka ina kira, ina kuma ba 'yan uwa abokan wannan hulɗa ta siyasa shawara, don Allah mu daina siyasan bambaɗanci da zage-zage da cin mutuncin mai mulki. Ya kamata mu juna uzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.